Gimbiyar mata, kin daɗe a kwanyata, jaruma a 'yan mata, ba su kai ki suna ba.
Kai rabin jiki ɓargo, kafi jarumi gwarzo, war gidan mu sai ka zo, yau ba zan yi nisa ba.
Ni ko ina da na ja ki zaki in bai wuce Abuja ba. Dubi lokacin ɗari bai fi yanzu sanyi ba. Kin yi kama da tauraruwa, ba za ta fi ki haske ba. Wuƙa ta san ki ta yi kaifi, ba ta yanki kowa ba.
Ka iya bege haka, ni ba zan iya ba. Me kake biɗa in yi maka wanda ba hakan ba? Kai farin ciki na, mai yaya bakin ciki na. Duniya ta ji ƙaunar da nake maka, ba zan gushe ba. Dole za ka tarye ni tun da ban iya iyo a gulbi ba, in ba min yi sauri ba, ba za mu je da ni.
Ni Amra ce a cikin raina, yanayin da na faɗa, taimaka ka ban Amra. Idan baba Amra cikin duniyar nan, dole zan wahala idan na samu nai zarra. Alkawarin nan nake tunawa, nake tunawa. Zan so baba ka tuna baya, Amra san kina nan a zuciyata ba zai gushe ba. Amra gidansa Amra zan koma, gurin Amra zan koma. Da za ku gane yanda nake santa, za ku min uzuri. Ni dai Amra ke na fi so ba wata ba, kabu cikin duniya. Amra, Amra na sota, ku tallafa. Ni Amra ce a cikin raina, yanayin da na faɗa, taimaka ka ban Amra. Idan baba Amra cikin duniyar nan, dole zan wahala idan na samu nai zarra. Alkawarin nan nake tunawa, nake tunawa.
Ni fa yanzu ji nake kamar na fi kowa sa'a a rayuwa. Domin na san na riga na gama mallake zuciyarki, Amira.
Haidar kenan. Mafi munin labari shine na ji cewa za ka tafi gida, saboda gani nake kamar daga yanzu mun rabu kenan.
Rabuwa kuma? Amma me yasa kike tunanin rabuwa a tsakaninmu?
A'a, waye yake kiranka? Ka ɗaga wayan mana.
Dadi ne ke kira na. Kuma na san yanzu yana nan yana jira na ne, domin fushi yake yi dama da ni. Ai kawai gida zan tafi.
Wallahi har gabana ya faɗi, na ɗauka wata ce take kiranka.
A'a, kishi kumallon mata.
Ni Amra ce a cikin rai.
Kake damu Amira. Ni naki ne har abada. Kuma ke tawa ce, mu kaɗai za mu rayu. Ya kamata mu je in sauke ki. Ni zan kai ki ko?
To shikenan baby baby.
Ni Amra ce a cikin raina, yanayin da na faɗa, taimaka ka ban Amra. Idan baba Amra cikin duniyar nan, dole zan wahala idan na samu nai zarra. Alkawarin nan nake tunawa, nake tunawa. Zan so baba ka tuna baya.
Sannan.
Kai. Daga ina kake?
Dadi, na je park ne.
Wato dai Haidar, na lura baka jin magana. Duk irin abin da nake gaya maka ta bayan kunnen kake bi ko? Eh?
Wallahi.
Will you shut up? Nonsense. To wallahi za mu saka kafa wando ɗaya kai, Allah ka ji na gaya maka. Tunda dai na lura baka jin magana, wallahi zan ci mutuncinka. Ina mu kullum motar? Wannan. Gini!
So baba katina baya, amma rasan kina nan a zuciyata ba zai gushe ba. Amra gidansa Amra zan koma, gurin Amra zan koma. Da za ku gane yanda nake santa za ku min uzuri. Ni dai Amra ke na fi so ba wata ba ka cikin duniya. Amra, Amra na.
Mustapha, an fito? Yauwa, an tashi lafiya?
Lafiya al'umma.
Mustapha, banda ina ganin irin muguwar shakuwar da kuka yi da yarinyar nan Amra. Wallahi da sai in ce ka raba musu da yarsu. Duk da dai yar uwarka ce ita.
Wato Umma, tabbas ni kana na fahimci akwai wani mummunan ƙudiri a zuciyar Alhaji Sabo. Saboda yanayin yanda yake nuna ƙiyayya zahiri akan soyayyar mu da Amra. Kuma abin da ke bani mamaki Umma shine mahaifinta tun yana da rai yayi alƙawarin nan, kuma shi ya sani an yi baiko. Amma Umma, ki duba irin yanda ya nuna baya son abin yanzu kwata-kwata, ya kyamaci abin a rayuwar shi.
Yo ai ni duk mugun shirin da yake yi din bai isa ya zo ya tunkare ni ya gaya min wata magana ba. Saboda ya san cewa yayata ce ta auri yayan shi, ba ni suka aura ba. Bari a zo a yi min wani bakin iko a nan gidan. Ka gani? Kuma wallahi Mustapha, na rantse maka da Allah, in banda ina duba irin zumuncin da yake tsakaninmu da su. Wallahi da sai na feɗe maka biri har wutsiyar shi akan Alhaji Sabo. Yo waye Alhaji Sabo?
Wato Umma, ba za a yi haka ba. Shawarar da nake badawa shine bi shi a hankali. Saboda idan muka ce za mu azazzala abin da sauransu, sai ke ga wasu abubuwa suna nema su shigo. Amma Umma, mu yi haƙuri mu bi shi a hankali. In Allah ya yarda mun san ta tabbatar da cewa abin da Allah ya tsara ba zai canza shi ba.
Ba wani abu, tashi ka tafi wurin aikin ka, kan rana ta yi da yawa. Na ga rana ta ɗaga.
To Umma, bari in zo. Umma, rana ta fara yi.
Shikenan.
Sai na dawo.
Allah ya ba da sa'a.
Amin amin.
A da lafiya.
Baba katina baya, amma rasan kina nan a zuciyata ba zai gushe ba. Amra.
Wato ke kunnen kashi gare ki ko? Ni ban isa in gaya miki magana ba, haka na fassara ki. Nake faɗa miki cewar ki fita daga harkar yaron nan. Ki fita daga sha'anin yaron nan, amma kin ki saboda ban isa in gaya miki ba ko? Kar ki manta ni ba mahaifiyarki ce. Ke ko ɗan riƙo ne yau na riƙe shi, wallahi bai isa in gaya mishi magana ya tsallake ba. Amma ba komai. In dai har ni na haife ki, to ba za ki ƙara mu'amala da wannan yaron ba. In kuma kin bijire mini, mazuba.
Ni Amra ce a cikin raina yanayin da na faɗa taimaka ka ban Amra. Idan baba Amra cikin duniyar nan dole zan wahala idan na samu na zara alkawarin nan nake tunawa.
Alhaji, dama akwai wata 'yar magana da nake so za mu yi, na ce to bari in bari idan ka samu natsuwa wuri ɗaya sai mu yi magana.
In dai magana zuwanki Adamawa ne, ki soke wannan magana, kin ji na gaya miki. Ba ta. Wallahi ba yanzu ba. Kin ji na gaya miki.
To, ai ni maganan Adamawa ma ni tun da na nemi magana ma tafiya ma zuwa gida ka ce ba zan tafi tafiya ba. Ni tun a lokacin ma na saki magana na bar magana. Ai na riga na zama 'yar jiha. Ai yanzu na zama 'yar garin ku Alhaji. Dama akan maganan yaron nan ne Haidar. Alhaji, na ga bai kamata ba. Yaron nan tun da dai kaga shi ba fa yaro ba ne fa da hankalinsa. Wannan abu ya ce fa baya yi, baya so. Ka dage ka dage ka ce sai an masa. Ni kuma na ga idan aka yi za a iya samun matsala. To shine na ce bari in zauna da kai in baka shawara. Me zai hana ba za a janye ba a yi masa abin da yake so? Shawara ne fa na kawo.
Jamila, wallahi idan kina so mu shirya da ki, kar ki sake sukan lamarin nan. Idan kuma ba haka ba, wallahi za mu yi Mummunan sabawa da ki. Ki ji na ga miki. Allah
To, amma dai na ga yaron nan tsakani da Allah, duk da dai ba ni na haife shi ba. Na cancanci a ce ni ma ana bani nawa daman a kansa. Tunda dai ni na san cewa ba za mu yi masa abin da zai cutar da shi ba. Haba Alhaji.
To shawara ce, wai wace shawara, gurguwar shawara ma shawara ce, tunda in ba ta yi ba sakewa. Taki shawara kin bayar ba na sake, ban yadda ba, ban karɓa ba. Yaya ana tsara wa yaro yadda za su tafi da rayuwarsa a zauna lafiya, su ji daɗin rayuwarsu, mu ma mu zauna lafiya. A'a, kina ta wani kina kaucewa. Ki ci gaba. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan dai mutum babu dama ka zauna ka ci abinci ya tsirga maka, kana cikin cin abincinka, dan dai wauta, dan dai kawai mugunta, sai a tashi a bujiro maka da wani abin can da bai dace ba. Ga abinci kuma an ban miki. Ga abinci. Ai dama ba so kike in ci abinci.
Ni Amra ce a cikin raina, yanayin da na faɗa, taimaka ka ban Amra. Idan baba Amra cikin duniya.
Yawwa. Me kankana?
Eh, Hajjaji Makkatu.
Ya, akwai kankana?
Sosai ma kuwa jiya, da daɗi. Daga fage na ɗauko ta wallahi sosai.
Ku ƴan fagen nan kun fiye ƙarya da yawa ne.
A haba jiya.
Kar ka zo ka bani wani.
Wallahi tun daga gun wani abban Bono na ɗauko ta wallahi da zaƙi.
Saboda na taɓa siyo wani a gun Aminu S. Bono, babu zaƙi rana.
Oke, a wannan da zaƙi ta.
Shi yasa na canza kwastoma, mu gani.
Oke, guda biyu kenan.
Eh, guda.
Amra zan kuma. Da za ku gane yadda nake santa, za ku min uzuri. Ni dai Amra ke na fi so.
Haka da haka.
Wata ba kabu cikin duniya. Amra na so ta.
Allah ya sa dai ta yi zaƙi.
Wallahi jiya da zaƙi na gaya miki.
Ina fa can tsaye. Sai na ga kaman ki, sai ni haka ne haka na gano a shiki ne.
Daga ina haka?
Wallahi kin gani tun ɗazu na kewaye kasuwa nan ina ta neman wani abu aka aiki na a shago. In siya wallahi ban samu ba, shine zan koma in ce me ban samu ba.
Gaskiya kam ga rana kuma yayi.
Ga rana yayi fa sosai, rana yayi yawa.
Wallahi yau rana ake.
Ake sha kankana ke.
Wallahi kawai kankana na zo nema.
To ya gida?
Lafiya ƙalau. Yawwa Mustapha, dama neman ka nake. Ina da wani important magana da ya kamata mu yi. Ban san yaushe kake da lokaci ba.
Eh to kin gane? Ina expecting ɗin anjima. Idan na tashi office da wuri zan iya zuwa, in kuma tashi da wuri ba to zan bari sai idan Allah ya kai mu gobe kafin na je wajen aiki sai in bi.
Haka ne. To shikenan. Amma dai Oh, ya haƙuri dan Allah.
Hajiya, a sallame ni. Ɗauki ba damuwa.
Gashi sai ka riƙa canjin gaba.
Allah saka da alkhairi. Allah ya saki faka.
To shikenan. Zan ji sai ka na ji ka kira ni kenan ko?
Sai kin kira.
To ka shigo mana mu rage ma hanya.
Kin sa wani ɗan taɓa. Yanzu ni na isa hawan wannan mota? Ai mota sai ku. Ke dai ba mu yanda muka saba muna zuwa muna shan rana, yanzu na hau mota yau gobe wa zai ban wata.
Allah. Kai ko da zolaya.
Eh ko.
To ni na wuce na barka lafiya.
Bye bye.
Alkawarin nan nake.
Shi ne sai na ce ba na so in dinga jin irin waɗannan maganganun a tare da ke. Bai kamata ba. Ba na son kuma zumuncinmu ya zo ya ɓalle a kan sha'anin Amra. Ina son ki ɗauki rayuwa da sauƙi, kuma ina son ki saka haƙuri a cikin lamarinki. Insha Allahu ba za a samu matsala ba.
To amma Anti Falmata, yanzu a ce kullum abu ya ƙici ya ƙi cinyewa, magana guda ɗaya ita ake ta yi. Menene abin ɗagawa juna hankali? Maganar yaran nan fa an santa ba tun yanzu ba. Amma tsakani da Allah a zo a dinga irin wannan abubuwa fi sabilillahi, wallahi tallahi ni dai na gaji. Na gaji haka.
Wato ina so ki san cewar Alhaji Sabo insha Allahu ba zai cimma burinsa akan magana Amra ba. Duk kuma abin da yake tunƙaho da shi da yake shi na fi ƙarfin ni a juya na akai wallahi. Domin idan aka yi haka an ci amanar Alhaji marigayin uban Amra. Ni ko ba zan bari a ci amanarsa ba. Domin an yi zaman lafiya kuma ga akan turbar da ya ɗora akai ya za a canja akalarsa dan an ga baya da rai ba zai yiwu ba. Ya ta ce fa Amra ina da iko akan ta, nima ni na haife ta, duk duniya ko hukuma ba za ta juya min Amra ba wallahi sai abin da na ce akan Amra tunda ya ta ce. Saboda ki kwantar da hankalinki, Babu abin da zai faru tsakaninmu sai alheri wallahi.
To na sani anti, na san saboda mu yi maganan nan kika taso kika zo kafa ya kafa kika zo don mu yi maganan ni da ke. To amma ni abin da ban gane ba, ni fa har yanzu wallahi ban san inda wannan abu ya dosa ba.
So da ka yi haƙuri, abubuwa za su tafi daidai insha Allahu in muna da lafiya.
To Allah ya tabbatar da alkhairi.
Yawwa, amin, haka nake so.
Allah ya tabbatar da Shikenan anti, ba
Na fi son haka, yawwa.
Ni dai Amura ke na fi so ba wata ba ka cikin duniya.
Abokina, ya kaji ruwa?
Allah ya daɗi.
Wai amma kana lura da kwana biyun nan akwai abin da ke damuna a rai? Wato abokina, hankalina yana matuƙar tashi. Duk idan na tana da cewa Alhaji fa yana so ya samun san abin da bana so a cikin rayuwata.
Ka gane? Ina so ka fahimci cewa kai ba yaro bane, kuma da hankalinka, sannan ka yi karatu, kuma a waye kake. Kar ka bari ido waɗannan abubuwan wasu rinka zuwa suna damun ka har ka dinka jin wani abu a cikin ranka. Ka gane?
Sadiq, dole na damu. Domin kuwa daidai da sakan ɗaya ba na jin raɓarɓashin san yariyar nan a cikin zuciyata. Amma me yasa daɗi zai liƙe ya manne dole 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 sai na aure ta?
Cewa ya ba sai ka aura ko? Ai baka aura din ba. To ka manta da duk irin waɗannan abubuwan. Yanzu kaga magariba ta fara yi, ko in ce dare ma ya fara yi. Tashin mu je mu samu waje, zan baka shawarwari masu kyau waɗanda idan har mun bi su to za mu samu mafita.
Fine. Amma baka sani ina da zuciya. Kuma zan iya nema ma kaina mafita.
Ka san matsalanka? Ka fi fushi. Bai kamata irin waɗannan ƙananan abubuwan su rinka damun ka ba. Ka tashi kawai mu je. Ni na san mene kuma za mu yi.
Gurin Amura zan kuma da za ku gane yadda nake santa, za ku min uzuri ni dai Amura.
Na rasa dalilin da ya sa Alhaji ya matsa wa kansa cewa sai ya yi karanta a cikin harkar yaran nan. Shi ya manta cewa yanzu da da ba ɗaya bane, zamani ya canza, yanzu ba a ma yara dole.
To, wallahi dai ni ma abin yana bani mamaki. Alhaji Sabo gaba ɗaya ya canza. Ki duba fa kwata-kwata gaba ɗaya fa wata 3 da rasuwar mai gidana. Amma gaba ɗaya Alhaji Sabo ya juye, ya karkace, ya canza, ya fita hayyacinsa akan magana al'amarin nan. Me i zafi ina neman ya ci amanar Alhaji. Ana haka? Mu fa tafiyan nan fa kowa fa zai tafi shi ma.
Bai daɗi ba, dole hankali ya taru ya tashi. Wani lokaci idan ya zo yana maganganun shi, Allah ya sani ina faɗa masa gaskiya, sai ya hauni da faɗa ya ce ina ruwa na hawari yake mu ma ya ce ba ni na haifi yaron nan ba. Kin gani? Kuma ya ce in na cika matsawa zai ɗauki mummunan hukunci a kaina. Kuma na samu kana lallaba Allah ya rufa maka asiri. To wallahi shi yasa sai in ja bakina in yi shiru.
To idan ya dawo ki ce mishi na zo.
To shikenan. Hajiya, insha Allah zan faɗa miki.
Hai, Allah ya kyauta. Zan tafi.
To shikenan, to a gaida gida.
Ni Amura ce a cikin raina, yanayin da na faɗa taimaka ka ban Amura. Idan baba Amura cikin duniyar nan dole zan wahala idan na samu na alkawarin nan
Salamu alaikum. Umma! Umma!
Mustapha.
nake tuna.
Umma.
Ha, ya haka ya na ga kayi rana haka yau kuma?
Wallahi Umma, ciwon kai na tashi da shi, kaina ya dinga ciwo, amma na sha magani da sauƙi.
Haba, ko da na ji, ni dai na san ba ka yin irin wannan rana a wurin fita aiki.
Wallahi Umma, kin ji abin da ya sa ni latti kenan.
To Allah ya sauke.
Amin Umma. Wato Umma, ina son idan na tashi wajen aiki, zan je ni gida in samu Alhaji Sabo. In jaddada masa irin alƙawarin da mahaifin Amra ya yi na aurenmu da Amra. Domin wato Umma, na ga abubuwan duk suna nema su lalace ne su jagwalgwale ga baki ɗaya.
Ai sai dai ka a kuma kawai Mustapha. Ni dai na kasa ganewa bawan Allah na Alhaji Sabo. Dududu a ce wata 3 da mutuwar ɗan uwanka. Amma gaba ɗaya mutumin nan ya biya dagula komai sai haddasa fitina yake a cikin gidan nan. Me wannan wani irin shedanci ne a rayuwa ma?
Wato Umma, ni abin da ma duk nake tsoro shine kada ya zo ya jagula mana zumunci.
Wannan kuma ai sai dai ka a kuma. Allah dai ya kyauta kawai.
Amin, bari in zo in je wajen aikin.
Idan na tashi daga nan zan je gidan nashi.
To shikenan.
Sai na dawo Umma.
Allah ya tsare. Allah ya ba da sa'a.
Ku gane yadda nake santa za ku min uzuri, ni dai Amura ke na fi so ba wata cikin duniya.
A da lafiya. Kai, Alhaji Sabo, Alhaji Sabo, anya mutumin nan sheɗan ne fa kawai a cikin mutane. Kullum fitina kai baka gajiya ma a rayuwarka da girmanka da shekarunka. Allah ya kyauta.
Haidar! Haidar! Subhanallah. Lafiya ya aka yi ƙarfe 10 na safe baka tashi ba, me yake faruwa?
Hajiya, ba na jin daɗin jikina ne.
Kaga Haidar, na fa san duk abin da yake faruwa. Kada ka kuskura ka yadda ka sa ma rayuwarka tunani kana ɗan ƙaramin yaronka da kai wata masifa ma ta zo ta auka maka. Alhali bayan ka san irin namijin ƙoƙarin da nake yi a cikin gidan nan.
Hajiya, har yanzu Dadi ya kasa gane maganan da nake yi mashi. Saboda haka ko kin gani kaina dole ne in shiga mummunan tashin hankali. In dai ko har bai janye daga inda ya dosa ba.
Ka gane ko Haidar? Ka yi haƙuri. Tashi mu je ka yi breakfast, akwai wasu shawarwari da zan baka.
Ni Amra ce a cikin raina, yanayin da na faɗa taimaka ka ban Amra.
Hajiya.
Idan baba Amra cikin duniyar nan dole zan wahala idan na samu nai zarra. Alkawarin nan nake tunawa, nake tunawa. Zan so baba ka tuna baya. Amra san kina nan a zuciyata ba zai gushe ba. Amra ni da sa Amra zan koma gun Amra zan.
Magana nake so da ki mu tattauna guda biyu.
Ina ji.
Ki gaya min domin Allah, tsakanin Haidar da Mustapha wa kika fi so, wa kika fi ƙauna, wa kika fi son ya aure ki?
Mommy, tsakanin Haidar da Mustapha ba ni da zaɓi. Sai duk abin da kuka zaɓa min. Duk wanda kuka zaɓa min shi zan amshe shi hannu bibbiyu.
Kin tabbata? Alhamdulillah. Kin yadda cewar ni mahaifiyarki ce?
Mommy, na tabbatar da cewa ke mahaifiyata ce, ba ni da wadda ta fi ki.
Kin amince kin yadda haka ko? Kin tabbatar cewa ni mahaifiyarki ce? Na gode. Shikenan.
Ni Amra ce a cikin raina, yanayin da na faɗa taimaka ka ban Amra. Idan baba Amra cikin duniyar nan dole zan wahala idan na samu nai zarra. Alkawarin nan nake tunawa.
Mustapha, wai me yake damun ka ne? Tun da ka fito yau fa ba abin da kai, ka zo ka samu guri ka zauna.
Wallahi Kamal, rashin lafiya na fita da shi daga gida, ciwon kaina ya dinga ciwo. Kuma na zo nan ma still ga nan dai har yanzu kaina ciwo yake.
To za ka zauna da ciwo ne? To ka nemi magani ka sha?
Na sha magani amma har yanzu dai ni jikin nawa na rasa gane kanshi. Wato ina tunanin zan je in samu manaja ne. Ka gane in gaya mashi ina son in je gida in kwanta saboda ban son jikin ya kwanta da ni.
To gaskiya dai ya kamata, saboda ka san shi zama da ciwo ai babu daɗi, mo especially ma ciwon kai.
Wallahi haka ne.
To ba damuwa, ni bari in shiga cikin wannan.
Ka ɗauki shawaran da nake baka ka yi amfani da shi, shine za ka samu mafita. Ba wai abin da zuciyarka ta raya maka ba.
To Hajiya. To amma Hajiya, kada Alhaji ya zo ya ji wannan tattaunawan da muka yi ya ɗauka kamar da gaske ne. Kuma ya zo ya yanke mana hukuncin da mu ba mu taɓa tsammani ba.
Babu wani hukuncin da zai yanke kuma da yake zai aika to, amma abin da nake so da kai shine ni dai kawai ka dai ɗauki wannan shawaran. Kana ganin irin takun sakan da muke fama da shi a cikin gidan nan da shi. Ko baka gani ne? To.
To ai ni Hajiya ma ni ban ma san ta ina ma zan fara ba ne.
Ina bari in shiga fito.
Eh, a'a kakki damu fa. Ba wani matsala. Zan ma aiko in an jima da yamma sai a kawo miki. Kawai ki bada kayan aka ba komai. To shikenan, eh, kar ki damu. Kin ga zan sake kiran ki an jima. Za mu yi magana.
Inna, ina wuni?
Amra, lafiya lau. Kuna nan kalau?
Kowa lafiya ƙalau.
To alhamdulillahi. Daga ina haka da rana tsaka?
Ce bari na zo na gaishe ki.
A'a, to amma fa na gode, Allah ya albarka.
Amin amin.
Allah ya saka da alheri, kin kyauta wallahi.
Amin amin. Ce ga wannan zan ɗan tsaya in siya miki lemu.
Ai kin ji. Me yasa in zaki zo sai kin wahalar da kanki ne wai kin taɗa wainiya haka?
A'a inna, haba, babu komai wallahi.
Na gode. Allah ya albarka. Na gode madalla. Gashi kuma kin ga mutumin naki baya na ya tafi wurin aiki.
Ai mun waya da shi kafin na iso nan.
To, ki ce sai da kika gaya mai zaki zo ba. To alhamdulillah, na gode. Allah ya albarka.
Amin inna.
Kuma dama akwai sako da zan baya akai mamanki. To amma tunda kin zo bari in ɗauko miki tafi da shi. Tunda dai na san ba hana zuwan zai yi ba. Bari je, to bari mu wuce da wannan.
Bakati na baya, amma rasan kina nan a zuciyata ba zai gushe ba. Amra.
Kai, me ya kawo ka gidana? Na ce me ya kawo ka gidana?
Abu Mustapha ne fa.
Mustapha matu. Wancan Mustapha ne? Eh? To sai ya kai yaya? Shashin banza shashin wofi. Wai kai dan Allah mayan kai mayan wannan ina ne kai ne? To bari ka ci. An hana ka, ba za a baka amuran ba. Ko baka kiyaye ta. Ka kiyaye ta. Ka kiyaye ta. Ka ji na gaya maka so uku? To wallahi tallahi daga yau ɗin nan idan na sake jin ka je kurkusa da inda Amra take ko wani abu ko ka sake takowa gidan nan saboda Amra, wallahi daga kai har uwar taka sai na ci mutuncin ku. Banza mutum wofi.
Abu da wani abin tunasar da kai. Zaman da aka yi da kai da mahaifin Amra da ni kuma da ita Amra akan cewa an bani ita. Baba, don Allah kada ka sa gatari ka datsa soyayyar da ke tsakanin, wallahi ina son
To sai ka zo ka fashe min da kuka? Eh?
Ba wallahi wallahi ina son ta.
Ka baki kuka na san ta. Ƙarya kake. Ƙarya kake. Munafiki ne. Akwai abin da kwaɗayin da kake. Akwai abin da ke zuciyarka amma ƙarya kake kace kana son Amra. To lokacin da aka zauna aka yi shikenan dan an baka dama ka shigo cikin manya an zauna an yi zance da kai, to hankalinka alƙalinka sadda aka yi zaman kaji an nemi shawararka an baka damar ka ce wani abu. Fita zan riƙe. Fita!
Amura cikin duniyar nan dole zan wahala.
To wai kai wai kai.
Samu nai zarra alkawarin nan
To yanzu shi mun kai wannan ma banda shaye shaye ne. Sai ka ci wani lubu ana taɓa ka ka fara kuka, haka za a baka auren?
Baya. Amura a zuciyata ba zai
Hala su banza da su Allah ya sa bacci na. Ina cikin bacci ka taso ni.
Amura zan koma gurin Amura zan koma. Da za ku gane yadda nake santa za ku min uzuri. Amura.
Dakata Amra. Yau na zo in sanar maki da saƙon da zuciyanki ya daɗe yana so ya ji. Amma lokaci bai yi ba sai yanzu.
Babu wani saƙon da za ka ayyanar min daga cikin zuciyarka.
Dan bakinka ya riga ya gama shaida min abin da ke cikin zuciyarka.
Kada ki la'akari da abin da ya wuce a baya. Zan so ki bani ko da minti 10 ne domin in gabatar maki da abin da na kunso na zo maki da shi.
To shikenan, ina jin ka.
Yawwa, ko kefa?
Dama sai da na riga na gaya wa Anti Falmata. Na gaya mata cewa wannan abun fa ba mai yiwuwa ba ne, saboda ni na san cewa akwai wani mummunan kulli a zuciya Alhaji Sabo.
Wato Umma, tabbas akwai mugun kulli a cikin zuciyar Alhaji Sabo, saboda irin yadda ya yi min cin mutunci a gidan nan, yadda ya min koran kare, abun ma zuciya ba za ta ɗauka ba. Umma, wallahi tallahi ina son Amra, ko ba zan rabu da Amra ba, ko da haka shi zai yi silar rabuwar zumuncin mu da Alhaji Sabo.
Mustapha, ka rabu da shi, ka ƙyale shi kawai. Ni na san abin da zan yi, kuma na san matakin da zan ɗauka. Amma wallahi tabbas Alhaji Sabo ya nuna mana cewa bai san amana ba, kuma bai san meye alkawari a rayuwar shi ba wallahi.
To Umma, wai abun tambaya shine meye hujjan Alhaji Sabo da bai san aure Amra? Meye hujjan shi har yanzu ya ki ba mu wani gamsasshen dalili? Haba.
To ai ni ma zama bai same ni ba. Dole ne in tafi gidan Anti Falmata yanzu in je in same ta mu yi maganar nan da ita. Dole na ne ni ma.
Amura zan kuma. Da za ku gane yadda nake santa za ku min uzuri, ni dai Amura ke na fi so ba wata ba cikin duniya. Amura na.
Wato yau Amra, na zo maki da wata kyakkyawar saƙo ne wanda zai sa zuciyanki farin ciki, annashuwa da nishaɗi ma.
Haidar kenan, ban fahimci abin da zuciyarka take son ta faɗa min ba. Dan Allah dan Annabi, ka fahimtar da ni yadda zuciyata za ta ɗauka.
Ba ki fahimta ba?
Ke Amra, yanzu ke ce kika ba wannan mara kunyar dama ya shigo mana gida har kuke keɓe kuna zance? Lalle na da ke shashasha ce, mara hankali. Zo ki fice daga nan gurin ko in ci mutuncinki.
Ni Amura ce a cikin raina yanayin da na faɗa.
Za ki fice ko sai na
Idan baba Amura cikin duniyar
nan fa ba gidanku ba ne, ka ɗau hanya.
Wahala idan
Ba gidan tsoho ba ne nan.
Alƙawarin nan nake
Za ka fita kai sauri ko ba za ka yi sauri ba ka tafiye ka.
Nake tunawa. Zan so baya
Ke kuma da